Zakin Faira Alsheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya faɗi tsakaninsa da Jafar Mahmud Adam, inda ake ganin ya takura akan kausasa kalamai ga malamin bayan rasuwarsa. Sai dai Alsheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya faɗi dalilan da yasa yake yi wa malamin raddi idan ya ji karatunsa. Inda Alsheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya ce ya daɗe yana jin irin waɗannan kalamai, sai dai shi fa abin da yake gabansa shine a duk lokacin da ya ji ɗaliban malamin sun saka kaset ɗin malamin kuma ya soki ɗariƙar Tijjaniya ko kuma Shehu Tijjani, babu dalilin da zai sa ya yi shiru ba zai mai masu da raddi ba. Inda ya ce abin da zai sa ya yi shiru bai mai musu da raddi ba kawai shine in dai ba su saka kaset ɗin malamin ba. Kuma na biyu shine ya ji bai taɓa ɗariƙar Tijjaniya ko kuma Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyass ba.
Kadiyar da take faruwa tsakanina da Jafar malaminsu, ka san sabuwar karama ma akwai update ta fito. Akwai update, ina ganin kila karatunmu na gaba, tunda yanzu kaga karamun nasa kullun sababbi ake. Waliyin California sabo, an fara da karaman California, aka zo aka ce ya aka yi san gobarar California za ta faru, aka samu update, a ai ya san maran da zai mutu, ya san gaibu, masha Allah. Aka zo an samu update. To yanzu ma an ƙara samun update ɗin wata sabuwar karama. Karamar da aka samu shine yanzu abun mamaki, Jafar wai har ya san cewan Abul Fati zai zo a wannan zamanin, zai zo bayan ya rasu, Abul Fati yayi ta faɗa da kaset ɗinsa. Jafar ya ba da karaman cewan zan zo bayan in na zo, ai ya ishi mutum babban karama da wannan a ce mutum ya mutu amma kana faɗa da kaset ɗinsa a yanda suka kawo. To, a ala'ayi halin mu muna ba ku hanzari, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Muna ba ku hanzari, muna kuma nuna muku idan kun dawo da hankalinku jikinku za ku gane wani muhimmin abu guda ɗaya. Wani muhimmin abu ne muke so ku gane?